'Yan Najeriya, 'yan Najeriya, 'yan Najeriya, na kire ku har sau uku. Al'ummar mu ta Nijar, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Akwai wani ɗan zance da nake son in ɗan yi, wanda gaskiya wannan saƙon nau ina fatan ku isar mana shi da al'ummar Najeriya. Surtout malamai da waɗanda ke fitowa kowane lokaci idan akwai wani abu suke fitowa suke yawan magana abin da ya danganci Najeriya kan kanta da ƙasar mu ta Nijar. Al'ummar mu, abin da muke son ku gane, tun lokacin da shugaban ƙasa mai daraja mai girma General, babban General kenan, Abdurrahman Tchiani na ƙasar Nijar ya ɗauki mulki, kun san ƙasar Faranshi tana daga cikin ƙasashe waɗanda an kora cikin ƙasar mu ta Nijar. Bayan hitar ƙasar Faranshi cikin ƙasar mu ta Nijar, yau yau inda muke muku zance, ƙasar tana cikin wani mawuyacin hali, inda al'umma suke cikin wani yanayi na talauci da yunwa da masihu iri-iri wanda yake nan da faruwa cikin ƙasar Faranshi, wanda har ya kai al'umma babu daɗin rayuwa. Kullum yanzu cikin kwanan ga suna nan suna ta rikici, suna fitowa suna ta zanga-zanga, suna ta abubuwan da ba a saba gani ba, don suna kuwa da cewa shugaban ƙasar nasu da cewa Macron ya kawo musu masifa da azaba wadda ba su taɓa gani ba. Kuma faɗuwar ƙasar Faransa cikin wannan halin, kamar yadda kun sani, ta dogara ne da ƙasashenmu, da arzikinmu ne ta dogara. To bayan zuwa gwamnati tamu ta sojoji ta shugaba Abdurrahman Tchiani, ta shiga cikin wannan yanayin yau duka tsadar rayuwa, duka yunwa da wani talauci da kun ka sani da ke cikin suke ƙirƙira cikin ƙasashenmu, yau ya koma cikin ƙasashensu. To Allah da ikonsa, abinda mun ka gani sai mun ka ga shi wanga tsoho naku cewa da Tinubu ya tashi ya je can ƙasar Faranshi ranar Laraba kenan, 10 da watan Bature na watan 9 na shekara ta 2025. Shi Tinubu ya tashi ya kai ziyara a can ƙasar Faranshi. Ba dan komai bane kuma, saboda dai kamar yadda kun ka sani, yau shi Macron yana cikin wani yanayi ne na halin ha'ula'i, tunda al'umma gaba ɗaya ta yi tsaye ta ce sai ya sauka saman mulki biskan halin da ya sa su na yunwa da masifa da rashin wuta da duk wata azaba da kun ka sani yau suna cikin ta. To saboda wannan halin yau mun gani shi Tinubu ya je can ya kai ziyara, kuma ziyarar da shi Tinubu ya kai ba dan komai bane fa, sai dan su zo su ci gaba da ƙulla ma ƙasashen mu sheri ne na ganin yaya ne za su yi su kada mana wagga gwamnati ta cikin ƙasar mu ta Nijar. Dan shi ne muke son al'umma ku sani da cewa, surtout ku mutanen Najeriya, wallahi in ba ku tashi tsaye da kanku ba, Tinubu fa zai aihuwa abin da bai da kyawu tsakanin ƙasashen ga namu, wanda kuma ba fata ne muke yi ba. Shugaban ƙasar mu General Abdurrahman Tchiani, kowa ya san shi da irin adalcin da aka da irin kama duba zamantakewa da yake yi tsakaninmu, wanda wasu abubuwa ma ya kasa ƙaddamar da su saboda darajar al'ummar da ke cikin wannan ƙasa ta Najeriya. Kenan ku tashi ku yi tsaye da kanku, kan da ku sa ido har ku malamai da dattawa baki ɗaya da shi Tinubu da Nuhu Ribadu su je su kaɗa ƙasar ku cikin wani yanayi wanda wallahi ba za ku sake hita cikin shi ba. Ba fata ne muke muku ba, amma gargaɗi ne da jan hankali. Ku tashi ku yi tsaye, ku ganin cewa duk hanyar da za ku ɗauka, duk halin da za ku bi, ku bi don ku ga shi Tinubu ya sabka saman wannan kujera. In ma haɗin kira za ku yi da sojojin ƙasar ku, wallahi ku kira da su dai ya je ya jawo muku hitina wadda ba ta da iyaka. Sanin kanku ne cewa Najeriya ta kasance cikin shekarun baya ta shiga cikin wani yanayi na yaƙi. Ba fatan ne muke ku koma ba, amma fa hanyar da Tinubu yake nan ɗauka hanya ce wadda zai buɗe muku wani yaƙi wanda ba a san inda zai tsaya ba. Kun ga yanzu bai ma hito daga wajen Macron ba, ƙasar mu tana nan da fuskantar hare-hare wurare mabambanta, wanda an jima inda ita gwamnatin mu ta yi ƙoƙari ba ɗan kaɗan ba na ganin cewa ta daƙile waɗannan hare-hare da ake kai. Amma sakamakon ziyarar da ya kai, kun ga yanzu za su koma ɗaukar sabin matakai da sabin kayayyaki da za su kai su baƙin ta'adda, surtout shi Nuhu Ribadu, saboda shi shaida ne. Ba da jima ba ma El Rufa'i, tsohon gwamna na Kaduna, ya fito ya gaya ma mutane duka abin da ƙasar Najeriya take, ya gaya ma mutane duka wanne su wane kinan ke tafiya da waɗannan mutane, da su ne ƙasar Horon shi take nan take tunƙaho Take unhwani da su yau, tunda ta ga ta shiga cikin matsi, surtout shi shugaban ƙasar Horanshi ya ga ya shiga cikin matsi, ƙasar shi ta shiga cikin matsi kenan, da Tinubu ne yake ƙoƙari da shi kaɗai. Yanzu Tinubu ne ya rage mai ɗan kartushin shi na ƙarshe wanda zai halbawa don su zo su kama ƙasashen mu hari. To wallahi muna kira gare ku, ku tashi ku yi tsaye da kanku, ganin cewa kun kori Tinubu da kanshi sama wannan kujera ta mulki da yake. In ku kun kasa, to ku yi tsayin daka, ku tashi ku kasa kwana, ku kasa zama, ku yi kira da sojojin Najeriya su tashi tsaye su kintiɓe Tinubu dai ya taya ka muku masiha wadda ba ku iyawa. Mun gaya muku fa, jaye kafa da shi da kun ka gani shugaba Abdurrahman Tchiani yake yi saboda zamantakewa da kamar ɗan uwantaka da dangantaka da suke dibi, da kuma halin da ku kankan kuke ciki. Kowa ya san halin da al'ummar Najeriya take ciki, surtout al'ummar Arewa. Dan shi ne kun ga shi kankan shi yake na Najeriya. Kenan wanga saƙon muna son al'ummar mu ta Nijar ku tura ma surtout malaman Najeriya masu yawan fitowa suna maganganu saman kan réseaux sociaux, dan ya kai gare su, su ƙara jan kira da Tinubu ya gane, tunda mu kanka mu mun san ba gane zai yi ba, tunda hanyar da ya ɗauka ganin ne za su yi, ya ne za su yi su zo su kuntata mana, yayin za su yi su ga sun tarwatsa mana ƙasa, dan ita ƙasar Horanshi ta samu walwala da wadata. Kamar yadda muka gaya muku, yau al'umma tana cikin matsi, dukkan suna wayyo su wayyo kansu. In sun kaci abinci da rana, na dare sai ya yi musu wuya. In an kaci na dare, na safe sai ya yi musu wuya. To haka al'ummar Horanshi yau ta tsinci kanta kenan. Duk yadda za su yi su komo cikin ƙasashenmu sai sun yi. Dan shi ne muke ɗan jan kira da malamai, ku ja ma wannan tsohon naku hankali in yana ji. In bai ji kuma, wallahi mu ba mu rasa yadda mun kai da shi. Muna fatan mu nasara mu ƙasar mu da shugabannin mu baki ɗaya. Allah ya kare mana su, Allah ya ƙara masa ɗaukaka insha Allah. Surtout cewa da babban general Abdurrahman Tchiani, bai da Allah ta tabbata gare shi biskan yan ƙoƙari da yake na yana yi ma al'ummar mu ta Nijar akai kenan insha Allah. Kuma duk makiyan da na ƙasar mu baki ɗaya da kenan suna ta kokowa ganin sun kada ƙasar mu cikin matsala, yau kun dai gani su ne sun ka kasance ciki. Yau banda makuran da al'umma duka ta yi tsaye take sai ya sauka, yau akwai waɗansu daban-daban wanda tana nan tafi gare su, su ma su jirai tasu, kamar irin Tinubu da Talon da shi kan shi wancan na Cote d'Ivoire. Duka in ba su hita cikin haraka wadda ta danganci tahiyar ƙasar mu ba, to za su faɗawa cikin masiha wadda ba su taɓa ganin ta ba in Allah ya yarda insha Allah. Shi dai ne muke fata mu ɗan ƙasar mu kenan a yi tsaye tsayin daka kamar wanda an kai baya, har yanzu mu ci gaba da yin shi don ganin cewa zaman lahiya da kwanciyar hankali sun ɗore cikin ƙasar mu ta Nijar akai insha Allah. Nan zan ce muku salamu alaikum.